Barkanmu da sake saduwa. Ga wani ɗan takaitaccen bayani da nake so in mana yanzu. Misali, wannan pairs ne guda biyu. Wannan GBP USD ne, wannan kuma Euro USD ne. Inda kuke gani, chart nasu ne gaba ɗaya guda biyu, sama da ƙasa. Yanzu za ku kalli low da high a nan, ga low a nan, kun ga low guda biyu a nan. Za ku kalla low guda biyu a nan. So ina son in ɗan mana takaitaccen bayani ne. Akwai wani abun da ake amfani da shi, kamar kana trading pair guda ɗaya, za ka yi amfani da pair guda ɗaya da yake da direct correlation da shi don ka samu confirmation. Yayin da wani abu ya faru a pair guda ɗaya na ɗaya, kamar na saman nan, za ka yi confirming da na ƙasan nan. In ma na ƙasan nan za ka iya ka samu confirmation a saman nan. Kamar misali yanzu wannan da aka zo aka ɗauki low ɗin nan, kun ga an samu deep retracement. Aka zo aka ɗauki wannan low ɗin nan, sai kasuwan ta yi sama. Sai wannan kuma da ta dawo, kun kalla low ɗin nan da ta ɗauka, sai ta ɗauki low ɗin amma ba ta yi deep retracement ba. Misali, sai ta ɗan yi kawai shallow retracement, kawai kaɗan ne ta ɗauki ƙasan ta fita. So misali yanzu a nan shine amfanin ka sa stop loss naka da ɗan tazara kaɗan. Yanzu kamar wayannan da suke nan, an riga an cire su, an riga an yi musu liquidity hunt, an yi hunt liquidity su, an riga an fitar da su. Amma waɗannan wanda ya ɗan sa SL nashi da ɗan gap, har yanzu yana cikin kasuwan, ba a fitar da shi ba. So wannan ɗan takaitaccen bayani ne na ce bari in ɗan yi mana. Wannan yana kama da liquidity hunt. Wannan ana kiranshi liquidity hunt. So kuma yana kama da SMT divergence. Allah ya sa an fahimta. In za mu kwatanta shi da SMT divergence ne, misali a ce yanda wannan aka zo aka ɗauki low ɗin nan. Sai ya zamana wannan kwata-kwata ba ma ɗauki low ɗin ba. Misali, da aka zo kawai aka juya a saman nan, ba a ɗauki low ɗin ba. So za mu kira shi SMT divergence kenan. Amma an ɗan ɗauki low ɗin nan kaɗan amma ba deep ba ne.